Masu saurare, barka da warhaka, sashen Hausa na BBC ke muku sallama a shirinmu na hantsi da za ku ji cewa kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un da kansa ya sa ido kan wani gwajin makami mai linzami da aka yi a teku a ranar Asabar. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi barazanar bayar da tukuici ga duk wanda ya taimaka wajen kama shugabannin Taliban. Ƙwararru sun fara sharhi game da halin da wasu mazauna Amurka da matakin sabuwar gwamnatin Trump na korar baƙi zai shafa.
Musamman idan ka ɗauki nahiyar Afirka, za a iya cewa abin nan sai ya fi shafarta fiye da sauran nahiyoyi. Dalili ko shine idan ka duba za ka ga shi mutum ne wanda a gabaki ɗaya tsarin shi bai da sha'awar nahiya da ta shafi Afirka.
To muna kuma tafa da amsar wasu tambayoyi masu muhimmanci da aka yi a filinmu na amsoshin takardunku. Amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo ta yanke hudar diflomasiyya da makwabciyarta Rwanda bisa zarginta da goyon bayan 'yan tawayen M23 da ke kai farmaki a gabashin birnin Goma. Majalisar da sauran masu suka na zargin Rwanda da rura wutar rikicin wato da rura wutar rikicin da sojojinta da makamanta. A cikin 'yan kwanakin da suka gabata an kashe sojoji 13 da ke aiki tare da dakarun wanzar da zaman lafiya a gabashin Congo a wata arangama da ƙungiyar M23.
The African Union, the European Union, and the French President Emmanuel Macron have all added their voices
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar haɗin kan Afirka da Tarayyar Turai da shugaban Faransa Emmanuel Macron duka sun buƙaci a tsagaita wuta nan take. Majalisar ta janye dukkanin ma'aikatanta daga Goma. Kana nan gaba a yau za a gudanar da taron kwamitin sulhu a kan batun. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce ya tattauna da Sarki Abdullah na Jordan kan wani shiri na gina gidaje da kuma kwashe Falasɗinawa sama da miliyan 1 daga zirin Gaza zuwa wasu ƙasashe. Da yake magana da manema labarai a jirgin shugaban ƙasa na Air Force One, Mr. Trump ya bayyana Gaza a matsayin kufai, inda ya ce yana son ganin ƙasashen Larabawa a yankin sun tsugunar da waɗanda rikicin ya riba da mahallansu. Ya ce zai kuma yi magana da shugaban Masar Abdul Fattah al-Sisi game da lamarin a yau Lahadi. A baya dai ƙasashen Jordan da Masar sun yi watsi da irin wannan shawarar, yayin da a shekarar da ta gabata gwamnatin Biden ta ce tana adawa da duk wani yunkurin tilastawa Falasɗinawa gudun hijira. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya yi barazanar bayar da tukuici ga duk wanda ya taimaka wajen kama shugabannin Taliban kan wasu Amurkawa da aka yi garkuwa da su a Afghanistan. A wani sako da ya wallafa a X wato Twitter, Mr. Rubio ya ce idan har bayanai suka nuna cewa an sace sama da adadin mutanen da suka sani a yanzu, to kuwa Amurka za ta bayar da tukuici fiye ma da wanda ta bayar kan shugabannin Al-Qaida, ciki har da Osama bin Laden. Kalaman nasa na zuwa ne kwanaki bayan sakin wasu Amurkawa biyu, Ryan Corbett da William McEntee, a wata musayar fursunoni tsakanin ɓangarorin biyu. Tukuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Kafofin watsa labaran Koriya ta Arewa sun ce shugaba Kim Jong-un da kansa ya sa ido kan wani gwajin makami mai linzami da aka yi a teku ranar Asabar. Pyongyang ta ce makamai masu linzamin sun yi tafiyar kilomita 1,500 tare da afkawa wuraren da aka tsara. Wannan dai shine rahoton farko na gwajin makami da Pyongyang ta yi tun bayan da shugaba Donald Trump ya koma fadar White House ranar Litinin. Mr. Trump, wanda ya gana da shugaban Koriya ta Arewa a wa'adinsa na farko, ya faɗa wa manema labarai ranar Alhamis cewa zai sake tuntuɓar Mr. Kim, yana mai kiransa mutum mai hikima. Yau ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa a Belarus wanda shugaba Alexander Lukashenko ke da tabbacin lashewa domin zama shugaban ƙasa a karo na bakwai a jere. 'Yan adawa da ƙungiyar tarayyar Turai ta EU sun bayyana zaɓen a matsayin wasan yara.
His fiercest critics and most serious rivals are either
Wakilin BBC ya ce manyan masu sukarsa walau dai suna tsare a gidajen yari ko kuma sun arce daga ƙasar. Jam'iyyar hamayyar ƙasar da ke adawa daga waje ta bayyana zaɓen a matsayin na je kanayika. Mr. Lukashenko ya kwashe fiye da shekaru 30 yana mulki. Bayan zaɓen da ya gabata na 2020 wanda ya yi ikirarin cewa ya lashe da kashi 80 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, ya murƙushe zanga-zangar kan tituna sakamakon zargin maguɗin zaɓe. To iyakar labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya yi magana da Sarki Abdullah na Jordan domin gina gidaje da kuma kwashe Falasɗinawa daga Gaza zuwa wasu ƙasashen. Hakan dai yana zuwa ne yayin da Isra'ila ta datse hanyar da Falasɗinawa za su iya bi domin komawa arewacin Gaza bayan sakar mata sojojin wato Isra'ila a jiya Asabar. Isra'ila ta ce ba za ta amince da buɗe hanyar ba sai an tattauna kan matsayar wata 'yar Isra'ila mai suna Arbel Yehud. Ga rahoton Haruna Ibrahim Kakangi.
Isra'ila dai ta ce ba za a bar al'ummar Gaza su tafi zuwa arewacin yankin ba har sai an samu matsaya kan sakin Arbel Yehud. Hamas ta dage kai da fata cewar matan tana nan a raye kuma za a sako ta a mako mai zuwa. Yarjejeniyar tsagaita wuta da aka cimma ta nuna cewa Hamas za ta saki fararen hula kafin sakin sojoji. A yammacin jiya Asabar, yayin da mutane suka yi dandazo a kan babbar hanyar Al-Rashid da ke tsakiyar Gaza domin komawa gida, an yi harbi a sama na gargaɗi. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayar da rahoton cewa hukumar lafiya ta Hamas ta sanar da cewa mutum ɗaya ya rasa ransa a sanadiyar hakan, yayin da wasu suka samu rauni. An ji karar bindiga sau huɗu a wani bidiyo da aka wallafa a shafukan sada zumunta. BBC ta tabbatar da wurin da lamarin ya faru, sai dai ba a samu tabbaci kan waɗanda suka jikkata ba. Amma rundunar tsaro ta Isra'ila ta ce tabbas dakarunta sun yi harbi bayan an yi zargin cewa akwai ɓata gari cikin mutanen da suka taru. Kuma rundunar ta yi harbin ne domin mayar da mutane baya, ba domin jikkata wani ba. Hukumomin Isra'ilan sun buƙaci masu shiga tsakani su ba su tabbacin cewa matar tana raye. Yehud mai shekara 29, a lokacin da aka yi garkuwa da ita a harin ranar 7 ga watan Oktoba da Hamas ta ƙaddamar. An kama ta ne tare da saurayinta mai shekara 27. A lokacin harin an kashe ɗan uwanta mai suna Dolev, kuma a watan Yunin shekarar da ta gabata ne sojojin Isra'ila suka gano gawarsa.
Rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana kenan. Ƙwararru sun fara sharhi game da halin da wasu mazauna Amurka da matakin sabuwar gwamnatin Trump na korar baƙi zai shafa suke ciki. A makon da ya gabata ne dai aka rantsar da shugaba Trump wanda ya lashe takobin yin korar baƙi mafi girma da ba a taɓa samun irin ta ba a ƙasar. Dr. Yusuf Aliyu Harande na Jami'ar Indiana a jihar Pennsylvania, Amurka, ya ce nahiyar Afirka ce lamarin zai fi shafa. A hirarsa da Abdullahi Bello Diginza, ya fara ne da yin bayani kan rukunin mutanen da matakin ya shafa.
Tun kamun shigowar shi Donald Trump ana maganar waɗanda suka shigo ƙasar nan ne ba tare da cika ka'idoji ba, ko kuma waɗanda suka shigo bisa ka'ida amma kuma suka ainihin wuce adadin kwanaki da ainihin takardun shigowarsu ya ba su hurumin su zauna cikin ƙasar, to su ne ake magana cikin waɗannan da za a yi waɗannan koran.
Kamar wani hali mutanen ke ciki yanzu haka?
Tun lokacin yaƙin neman zaɓen shi ya yi ta waɗannan ikirarin na cewar daga ran da ya shiga aikin shi a matsayin shugaban ƙasa zai tabbatar da cewar waɗannan da suka karya waɗannan dokoki an fitar da su cikin wannan ƙasa. To tun daga ran da aka ce ya ci zaɓe, kusan a ce ciki ya ɗori ruwa ga waɗanda suka zama na cewar sun shiga wannan tsari na karya waɗannan dokokin ƙasa, suna da tabbacin cewar zai aiwatar da wannan abubuwa da ya ɗau alwashi.
To, dakta, zuwa yanzu ko an fara ɗaukar matakin korar tasu?
To dama mafi akasarin waɗannan da suke da za a iya cewa su ne yanzu za a fitar in suna nan ne a tsare a wayansu sansanoni daban-daban da aka ajiye don tara irin waɗannan masu laifuffuka. Dama akwai shi gwamnati da ta shuɗe ta ba su wata kariya wanda ta ce tunda suna kotu to za a ci gaba da sauraron ƙararsu, ba za a fitar da su ba. To amma shi daga shigowar shi sai ce ya cire wannan tsarin ko kuma wannan kariyar da aka ba su na ƙarin kwanaki, ya karya, ya cire wannan. Yanzu hakan ga kawai idan kotu ta tabbatar da cewa a fitar da su, to babu dalilin da zai sa a jira har zuwa wani lokaci Kawai a aiwatar da wannan abu. Sai dai abu da ake gani zai iya kawo cikas shine majalisar dokokin ƙasa za ta amince da fitar da zunzurutun makudan kuɗaɗe wanda za su fitar da waɗannan mutane, tunda abu ne da ake magana ya ƙunshi miliyoyin dalolin Amurka.
Ta yaya wannan mataki zai shafi ƙasashen da waɗannan mutane suka fito, musamman nahiyar mu ta Afirka?
To idan aka duba gaskiya abu ne wanda za a iya cewa zai shafi tattalin arziki musamman na ita Amurka da kuma ƙasashen nan da za a mai da su. Musamman idan aka duba za a ga cewar an ɗauke su daga waɗannan ƙasashe an kai su ƙasashen su, da daman su sun kwashe shekaru da dama, wasu ma ba su san ƙasashen su ba na asali, tunda mene kila sun zo nan an taho da su tun suna ƙananan yara. To da zara aka ce an mai da su, to kaga magana ce ta ya za su fara rayuwarsu wanda sai sun nemi wasu hanyoyi. Amma kuma idan aka duba za a ga cewar ƙasashen nan, a musamman idan ka ɗauki nahiyar Afirka, za a iya cewa abin nan sai ya fi shafarta fiye da sauran nahiyoyi. Dalili ko shine idan ka duba za ka ga shi mutum ne wanda a gabaki ɗaya tsarin shi bai da sha'awar nahiya da ta shafi Afirka. So duk abin da zai yi zai tabbatar da cewar abu da ya shafi nahiyar Afirka an matsa musu lamba.
Kamar su mutanen da za a kora ɗin suna da wani zaɓi ne da ya rage musu?
To zaɓi kawai da zai rage musu shine idan mutum ya kasance yana da wani fasaha ko wani ilimi wanda idan ya bayyana da fasaha tashi da ilimin shi zai iya kawo ma ƙasar Amurka ci gaba, to wannan suna da zaɓi, tunda ya riga ya yi ikirarin cewa duk wanda zai zo da wata fasaha wanda zai kawo ci gaban tattalin arzikin ƙasa za a duba mishi a bashi damar ya zauna a ƙasa.
Dr. Yusuf Aliyu Harande kenan na Jami'ar Indiana da ke jihar Pennsylvania a Amurka. To a nan kuwa ministan harkokin wajen Najeriya Ambasada Yusuf Tuggar ya mayar da martani kan waɗansu kalamai da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya a kansa. A filin gane muna hanya wato na jiya da muka kawo muku, gwamnan Bauchi ya zargi ministan da rashin nuna ƙwarewa wajen gudanar da aikinsa. To sai dai a hirarsa da Ibrahim Mijin Yawa, Ambasada Yusuf Maitama Tuggar ya ce Sanata Bala Muhammad baya da masaniya kan hudar diflomasiyya.
Ina ƙara wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da shi Gwamna Bala Muhammad ya tabbatar da maganar da na yi dangane da kuɗaɗe da gwamnatin tarayya take bawa jihar Bauchi. Amma ina me ake da kuɗin? Ina suke a ƙasa?
Ba kwa ganin irin aikace-aikacen da ake a jihar Bauchi?
Babu, babu.
Kamar ya nuna cewa ka riga ka yi nesa da gida, watakila saboda baka gida baka Bauchi shine baka ganin irin ayyukan da ake yi.
Ai ni ɗan siyasa ne, siyasar ma kuma a karkara nake yin ta, ban taɓa kuma rabuwa da ita ba. Kuma ina ƙalubalantarsa da yake maganan cewa ya ba wa ma'aikata hekta 50-50 ko ma'aikatan gwamnati. Ina ƙalubalantarsa ya fito da list, ya faɗi sunayen wanda ya bawa daga abokansa sai na kusa kusa da shi, sai kuma iyalinsa.
To watakila Tunda ya yi magana cewa ya ba da filaye ne saboda harkar noma, da mutanen da ya ba wa ɗin ko da abokanan nasa ne watakila manoma ne, a kaga wannan tunda dai manufar ɗaya ce a bunƙasa harkar noma da kuma tattalin arzikin jihar.
Eh to ai shi da kansa ma ya ce manomi ne, sai ya fito ya nuna mana me yake noma. In dai zancen noma ne, sai dai mun san ya iya huɗa da gandu da filaye birni da ƙauye, ya addabi mutane yana ƙwace musu filin noma da kiwo ana sayarwa.
Eh to abin da muke magana shine watakila filayen nan da yake cewa ya rarrabar, kamar yadda ya faɗa manoma ya bawa saboda bunƙasa aikin noma, tunda ya yi magana ma a yanzu haka an ƙirƙiri ma'aikatar kiwon dabbobi, kaga wannan wasu watakila wasu abubuwa ne na ci gaban jihar Bauchi.
Kamfanoni yake bawa, duk inda kuma ya yanki gandu zai bawa kamfanonin nan, idan hakimi ko dagaci ya ƙi sai a cire shi a sauke shi. Yanzu kaman garin namu da yake magana Udubo, ya sauke sarkin Udubo saboda ya ƙi a ɗebi gandun Udubon a bawa kamfani. Shi yasa a can shi ma a ƙauyensu a Alƙaleri ya sauke hakimin ƙasar Gwana. Wato abubuwan da ake yi akwai dokoki. Gwamnatin jiha ta yi dokoki wanda majalisar jiha ta zartar da wannan dokokin. An zo ana kama karya a haka.
To minista ya yi zargin cewa watakila kai kanka a fannin da kake aiki kamar ya nuna cewa akwai gazawa ta ɓangaren da kake aiki, inda ma har ya ba da misali da Ƙasashen kamar Mali da Burkina Faso yanzu haka da suka fice daga ƙungiyar wato ECOWAS ta tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka.
Ya nuna cewa ya jahilci harka ta diplomasiya, ba huruminsa ba ne. Na farko tukuna, ba ni ne minista ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai riga ya hau ragaman mulki ba, aka yi ku a ƙasar Mali a 2021. Bana nan, shugaban ƙasa Tinubu baya nan, aka zo aka yi ku a Burkina Faso. Sannan a watan Juli kwana na 26 a 2023 aka yi ku a Niger. Ban zama minista ba sai watan Agusta. Saboda haka ka